Bello Turji. To zan yi magana akan wannan. Farko, waye Asadus Sunnah? Na biyu, waye Asada? Na uku, sannan menene manufar sulhu? Sannan ka haɗa shi da zaman da ake yi a Kaduna, mecece manufarta kuma me ake tattaunawa? An gane? Domin na farko, Malam Murtaza, wato Malam Asadus Sunnah, shine ake ce masa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah Kaduna. Shahararren malami wanda ya shahara ta hanyar muƙabala da 'yan bida'a, kuma duk muƙabalan da yake Allah ta'ala yana bashi nasara wajen yin muƙabalan. Sakamakon yin wannan muƙabala da yake yi, da yawa al'umma sun shirya, sun bar bida'a, sun dawo turba ta sunna. Allah ta'ala ya ƙara taimaka masa. Kuma yayi wato yayi muƙabala da Masussuka ɗan ƙalaƙato, ya nana shi da ƙasa, kuma sakamakon haka Masussuka tun daga ranar Masussuka ya rufe yin muƙabala, bai sake da ai muƙabala ba. An fahimta? Ya rufe kofan yin muƙabala tun irin yadda wato ma'ana tun lokacin da wato Alkasim Hotoro je turke Abdul Jabbar, ya ba shi wuya har sai da Abdul Jabbar ya sha ruwa da hannun hagu na saboda zunzurutun ya sha makara. Ya rufe muƙabala sai da gwamnati ta titsiye shi da ƙarfin tsiya ya zo yi muƙabalan, aka gurguza shi. To shi ma Masussuka wanda ya rufe masa kofan muƙabala shine Asadus Sunnah, Musa Yusuf Asadus Sunnah. Alherin Allah ya kai maka. An ji wannan gaba na farko. Sannan Asadus Sunnah da kuke kallo, wanda bai san shi ba shi yake nizagin sa, amma in ka matso kusa da shi mutum ne wanda yake mai kyakkyawan hali ko mai kyakkyawan mu'amala, kuma ba damuwarsa tafi damuwarsa ba, damuwan al'umma tafi damuwarsa. Allah shine shaida akan abin da nake faɗa. Ina fata mun fahimta. Kuma yana daga cikin malamai masu adalci wa almajiransa, domin Asadus Sunnah bai taɓa samun wani alheri shi kaɗansa ba face in ka ga yadda yake adalci wa al'ummar da suke kewaye da shi, wallahi sai dai Allah isaka mishi da alkhairi. Shi yasa ba wani almajirin Asadus Sunnah da zai iya buɗe baki ya zagi Asadus Sunnah sai dai munafuki. An ji wannan da kyau. Sannan wane ne sannan waye ko Murtaza Asada? Shi kuma almajiri, wato Murtaza Asada ana cewa dai ba almajirin Musa Lukuwa bane. Almuhim dai kamar yadda mu a nan Bauchi ne, an gane, kowa ya san ni ai almajirin Malam Idris Abdulaziz ne, Allah ya ji kansa. Haka ne ko ba haka ba? Da mu da ire-iren almajiransa wanda ya ajiye mu ya karantar da mu, wadda ni duk duniya ma ba wanda ya riƙe masa gonarsa ke ni. Sakamakon ma rashin lafiyansa an ƙi aje a taya shi noma ne, ni kuma an raba mu da shi duk gabaki ɗaya, ni nake riƙe gonan gabaki ɗaya. Ba wani almajirin da zai buga ƙirji ce shi yake zuwa gonan. Majalisi na nan da huɗu ba ma ba ni nake baya, so da dama ina gonansa. Haka ne. Amma lokacin da aka zo aka shiga tsakaninmu aka raba mu, su ba su iya zuwa suka yi aikin gonan ba, har ya zo sakamakon aikin da ya yi overwork. Akwai bidiyon da ku je na cewa na yi overwork ta yi tsanani, har ma ana cewa za a je a taya shi, ce ban nemi kowa ba, har ma an rawaito cewa yana Allah ya isa da kuka raba ni da yaron nan. Ina fata mun fahimta. Ba su iya taya shi ba, yana da asuma, yana da ulcer, har sai da ta tattaso ta tattara shi, bata bar shi ba sai da ta kashe shi. Sanadiyar ta kenan, in ma wani bai sani bai sani. An fahimta? Banda kuma harka na gari security da kansa ya faɗa, ai ya sha zuwa ma fututu dai a zuwa na anan in hau mimbari in yi alula ko in ja sallah, daga gonan muka fito a ambulance. An fahimta? To don haka wannan shine abin da ya same shi. Bayan rasuwarsa sai yan kuci kuma mu suka taso, mu ma almajiran ne, mu ma almajiran ne. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, ba wani almajirin. An zo ne a shahara a ƙarƙashin babban mimbari, ƙarƙashin wani babban malami. Ta faɗi ga sassa, bari mu zo mu ci kawai, sai da wuƙa. In ji kura ta ga baƙin biri ta ce ta faɗi ga sassa. An gane? To wannan nayi ne. Shi Malam Murtaza Asada kamar yadda ake faɗa ba almajirin Musa Luko bane kamar yadda suke faɗa. To almuhim, shi yana karantarwa a wannan wajen, karantarwar da yake yi, ina yin wannan magana ai na taɓa masa martani a nan wajen lokacin da ya ci mutuncin Malam Bello Yabo. Dubi daraja irin na Sheikh Bello Yabo, amma Asada sai da ya zo ya kekketa alfarmansa, ya kira shi da tsoho, ya kira shi da abubuwa kala kala. Tun da aka yi Bello Yabo a duniya ba a taɓa samun wanda ya kekketa alfarmarsa, ya ci mutuncinsa, ya dagargaza, ya tashi watsa shi a cikin sakawai ba kwata ba. Wallahi ba a taɓa samu ba kamar wannan mutumi. Ya ci mutuncinsa sosai na ƙarshe. Wato ina son ku fahimta, akwai bambanci kai Asada da raddi da kuma cin mutunci. Akwai bambanci tsakanin raddi da kuma cin mutunci. Abinda kake yi at-ta'ayir ne.
Ba an nasiha ba ne. Hunaka alfarq bayna an-nasiha wal fadiha wat ta'yir. Kaje karanta littafin da Ibn Rajab al-Hanbali ya rubuta ta akan at-ta'yir, al-farq bayna at-ta'yir wa an-nasiha, bambanci tsakanin cin mutunci da kuma nasiha. In ka karanta irin wannan radda-raddan da ka cire ta a mataki na ilimi ma gabaki ɗaya. Nan na farko ka ɓata mutane gungu kaman haka, ka ɓata shi kansa Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, ka ɓata shi. Sannan na biyu ka ɓata mai girma Sanata Shehu Buba, ka ɓata ƙarar ka ambaci sunan Nuhu Ribadu, ka ɓata shi ƙarara, kuma kai musu ƙazafi kace su suka ɗosanawa shi wannan malamin, yana nufin Malam Musa Asadus Sunnah, wa'annan maganan da Shehu Buba da kuma Nuhu Ribadu su suka sa shi yi wannan maganan. Jita-jita ne. Kana nan lokacin da suka faɗa? In an kai ka kotu aka ce yaushe ne Nuhu Ribadu da Shehu Buba suka gaya maka, suka gaya wa Asadus Sunnah ya faɗi wannan, da safe ne ko da rana ko da daddare, yaushe ne har aka yi wannan? Ina aka san malami da jita-jita? Sa'an nan bugu da ƙari, wannan matsalan in mutane ba su sani ba, to ni ganau ne jiyau, in wani ya isa ya ƙaryata. Akwai Malam Idris, Allah ya ji kansa, shi kan ya rasu, amma akwai Sheikh Musa Lukuwa a wannan lokacin da suka zo Bauchi, akwai Murtaba Asada, akwai Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, akwai ni a cikin falon Malam Idris na NCE a hall ɗin nan. An zauna za a yi sulhu a tsakaninsu, gaba ce mai tsanani tsakaninsu. Ina fata mun fahimta. To don haka wannan gaban da take tsakaninsu ɗin, Malam Idris yake ƙoƙarin sulhu, ya ce a matsayinku na Ahlus Sunna bai kamata ba. Kuma wanda ya fi ba da ciwon kai a wajen, in ƙarya nake yi wani ya fito ya ƙaryata ni wanda suke zaune a wajen. Sai da Malam Idris ya kamo nan ya kamo nan wajen sulhu, ya buɗu baki ce kai an fi jin muryarka akan Asadus Sunnah, amma ban taɓa jin shi ya mayar maka da martani ba. In ma zai yi maganar sai dai yi maganar da take gwada ƴan uwantaka. Kuma yanzu ana zaman kai me yasa kake ba da tutsu kake goggocewa, kai ka fi ba da wuya. Har aka tashi da taurin kai aka tashi, sulhun ba ta yi yadda aka mata ba. Allah ya sani abin da nake faɗa, wannan shine abin da ya faru. Da wannan matsalan ta faru sai sa ta yi tsanani. Abin da nake lura da shi Allah ne ya sani, wallahu alam, amma asalin abin da take zuciyar ne ake amayar da ita a cikin wannan duk wannan magagin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na fi kai ta zuwa ga wannan ramukon gayya ne. Kamar yadda shi ma Sheikh Bello Yabo an sha rawaitowa cewa yana cewa zai yi maganin wani malami, kuma shi ɗin yake magana. Kuma a wannan lokacin ba a irin kakaca-kaca da bai yi wa Malam Bello Yabo ba, sai da daga nan tukuna da na taro shi, kafin nan tukuna na ce na yi turmi ɗaya dan yi turmi na biyu, ya yi ta kira na ki ɗauka, kai ɗin asadan kai ta kira na ki ɗauka, kuma ga message ɗinka har guda biyar kayi mun ban saurara ba. Sai ya kira Malam Idris, sai Malam Idris ya ce in dakata kan na yi, ya roƙa ta can in ƙarya ne in fito da message ɗin. Yana tsoron turmi na biyun, kace kace ya ci mutuncin Malam Bello Yabo. Wannan bambanci ne muke son mu gwada tsakanin cin mutunci da kuma wato ainihin raddi. Wannan ba raddi ba ne, cin mutuncin masu mutunci ne, kuma bai kamata ba. Sa'an nan cikin maganganun da yake ta yi na kumfan baki akan wannan, bai san abubuwan da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah yayi ba. Na farko, wallahi thumma wallahi na rantse da Allah, ƙarƙashin sulhun da aka yi Birnin Gwari, in ƙarya ne kowa ya je bincika ya ji, titin ma hanyar da ake bi a Birnin Gwari sai da aka yi shekara kusan 8, wallahi 'yan ta'adda sun hana wucewa ta wajen. Duk titin da aka samu ciyawa ya tsutsuro a kansa ana wucewa? Amma ƙarƙashin sulhun har ya kai ga aka yi nasara ta hanyar gwamnan Kaduna Aka daidaita 'yan ta'addan wajen suka saukar da bindiga. Kasuwan Birnin Gwari wallahi ta ci a wajen, kuma har kwanan gobe tana ci. Da wasu ɓangare na Zamfara da irin waɗannan wuraren, ƙarƙashin sulhun da aka yi ɗin wallahi aka zauna lafiya. Kuma sa'an nan bugu da ƙari, wai a Ƙur'ani sulhu ake so ko kuma faɗa? Wanne aka fi so? Wai ko da matanka ne sulhu aka fi so ko kuma faɗa? Sulhu ake so. Ƙur'ani bai ce wa sulhu khair ba? Me ma'anansa? Sulhu alheri ne. Ƙur'ani bai ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma ba? Idan ɓangare biyu suka yi faɗa ku yi sulhu tsakaninsu ba? Fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Qur'ani bai faɗi cewa haka ba? Fa in fa'at, sai ya sake cewa fa aslihu, ku daidaita tsakaninsu bil adli, da adalci, wa aqsitu, Allah ya ce ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Qur'ani bai faɗi wannan ba? Qur'ani bai ce kuma a gaba innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun ba? Musulmi da musulmi ƴan uwan juna ba ne? Qur'ani bai faɗi haka ba? Kuma sannan menene fa'idan ɗan uwanka Asadus Sunnah da ka gane ga kuskuren da yayi, baka ɗauki waya ka kiraye shi in akwai kuskuren shi ya dawo ya zo ya gyara? Madadin kai haka sai ka hau mimbari ka dinga ishara gare shi, kana kayar da mutuncinsa da zunzurutun baki ba da zunzurutun hujja ba. Mutum nawa aka kama su? Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah yasa aka sake su. Sannan ku sake lura, akwai abin da Goza ne ko Koza aka sako muryarsa, na ji amma ban taɓa yin magana ba. Ina rantsuwa da Allah abin da ya faɗa ƙarya ne. Da shi da barista Kano wallahi duk ƙarya suka faɗa. Domin kun ga wannan taro da ba da ni ake yi ba, amma na samu halatta, kuma na je na ga abin da ake yi. Na rantse da Allah idan abin da Munir Koza ya faɗa gaskiya ne, Allah ya tsine mun albarka. Idan abin da barista ya faɗa na Kano gaskiya ne, Allah ya tsine mun albarka. Wallahi ba daidai ba ne. Ni na san menene na sa nake faɗa. Maganan da suke faɗa shi ma Goza dalilin da ya sa yi wannan maganan, barin gaya muku, an tambaye Hasada wai ina da ke zauna, ta ce gidan almajirai. Malam Musa Allah ya yi shi matashi ne, amma maganganunsa in kana ji zaka gane dattijo ne. Tsakani da Allah, Allah ya masa ɗaukaka, kuma yana yin abu cikin nutsuwa, kuma ina kyautata masa tsammani yana yin abu tsakaninsa da Allah. Ina fata mun fahimta. Ina kyautata masa yana yin abunsa tsakaninsa da Allah, kuma aikin Allah yake yi a iya tsammanin da nake masa. Shi Munir Koza ban gane dalilin da yasa ya balle ba akan wannan tafiyan, sai dan dalilin da na je na saurari wani muƙabala da suka yi da Asadus Sunnah. Ya bashi kashi sosai. Asadus Sunnah ya bashi kashi. Ya nemi a sake yi, an turo shi a sake. Malam Musa ya ce a sai dai a turo na gaba da kai, kai kan an rufe chaptanka. To wannan abin ta kume masa a zuciyarsa. To kuma sai aka gayyaci duk wani malami da aka san saƙonsa tana isa, saboda duk a Najeriya gabaki ɗaya duk wani matsayi da ka sani da daraja ta riga ta ƙare, sauran matsayi ɗaya ta rage wa Najeriya shine malamai. Shi yasa so tari da ka ji shugabanni sukan kira malamai su ce musu ga abin da ya kamata a nusar da al'umma, a musu wa'azi, domin an yadda cewa abin da yake gyara al'umma ayan Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma malaman ba ne suke wannan aikin, a ayoyin ne suke aiki. Dan yanzu mu abin da yake darasta mu haddan Qur'ani ne da muka yi da abin da Allah ya sa muka sani na addini, ba mu ake girmama ba, wannan abin da muke da shi a jikinmu ake girmamawa. To su ma 'yan dajin nan da kake kallo ba sa ganin darajar masu rawani, masu sarauta, ba sa ganin darajar wato shugabanni, faɗa ma suke yi tare da su, suna ganin darajar malamai ne. Shi yasa gwamnatin da ta yi amfani da lokacinta, ban taɓa ganin gwamnatin da ta yi wannan kaman wannan gwamnati da muke ciki ba.
Ina fata mun fahimta. Wannan gwamnatin da muke cikin sai ta gayyaci malamai, ta ce ku yi aiki da aya da hadisai wajen isar da saƙo, 'yan dajin nan su ji tsoron Allah, dan ba abin da yake kwantar da zuciyar musulmi kaman wato ayan Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har a yanzu 'yan dajin nan da ka sani suna da Allah, sakamakon haka su suke ganin ma da su yi maulidi dan san manzon Allah. An fahimci wannan da kyau? To shi yasa ake gayyatar mutane. Ta iya yiwuwa shi abin da nake tunani, ko dai wannan muƙabalan kasan tana zuciyarsa, ya ji kunya sosai, ko kuma ya zamanto yana neman gindin zama a wajen gwamnatinsu na garinsu, ko kuma ya zamanto yana so ya rama abin da aka yi masa don ya huce abin da ke cikin zuciyarsa. Wallahu alam. Duk maganan hasada ce, ba wai tsakani da Allah ake yin ta ba. Ana fahimta da kyau? Kuma wannan tsari da gwamnati take yi tsari ne mai kyau. Yanzu hata gwamnatin Bauchi kwanan nan matan gwamna da ta kira mu, abin da take gaya mana a yi wa'azi a kansa duk lalacewan al'ummarmu ne, kuma magananta guda ɗaya babu mummuna, maganganu ne masu kyau. In kana so ka kira ni malamin gwamnati, ka je ka yi ta kira na da malamin gwamnati, amma ba wanda zai yi abin da ya dace wallahi sai mun bi shi akan tsarin da ya dace din. Ko kai la'anannan ina ne, ka je ka saurari maganan da matan gwamnati ta yi akan lalacewan tarbiyya da abubuwan da ake yi wanda yake kawo rashin ruwa, wanda su sun fi ka sanin abubuwan da yake faruwa, babu abu guda ɗaya da ta faɗa ƙarya. Da sauran malaman da suka zo suka yi maganganu a wajen, ba wanda ya faɗi abin da ba haka ba. Me dalili? Ana son mu gyara al'umma ne ta hanyar wa'azinmu a fahimci abin da yake tafiya. Yanzu kamar maganan cikin shege da ake ta yi, ka ga mutum ya yi ciki wa ‘yarsa, wannan ta faɗa ƙarya ne ko gaskiya? In kai min sai hasidin iza hasada ne, za ka san gaskiya ne. Da sace-sace da ake yi, da ɗiban yara da ake yi ‘'yan talakawa ana zo ana sai da su a kudu, duk magana ce mai kyau. To wannan taro da ake ta yi, babu wani wanda in ya je face sai ya jinjina wa wannan taron. Kaga na farko ana kiran kowane ɓangarori da muke da su na addinan nan gabaki ɗaya. Kuma kiran da ake yi, akwai jami'an tsaro a cikin wannan taron wanda za su je su yaƙi da wa'yancan mutanen, su zo su kawo ba'asi su karanta maka abubuwan da yake faruwa a daji a matsayinka na mai karantarwa. Sannan za a kawo maka wasu daga cikin waɗanda malamai ne, na'am, sun je sun tattauna da su a cikin daji, sun ji me yake tafiya, su zo su gaya muku abin da ba ku sani ba a matsayinku na masu karantarwa. Sannan wannan taron daga ƙarshe kuma sai a zo a buɗe ƙofofi na bayar da shawari wa gwamnati, yaya za a yi a yi tackling wannan bala'i da ake fama da shi. An kashe wani, an yi kaza, an yi kaza, menene musulunci ya tanada? Da Allah jama'a, wannan magana ne mai kyau ko ba mai kyau ba? Mai kyau ne ko mara kyau? Magana ne mai kyau. Kuma a wannan lokacin malaman da za su tashi, akwai dattawa, akwai matasa. Za ka ga hujjan da ake bukatan ka kawo, ka kawo ta da aya, ka kawo ta da hadithi, magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kawo ta da maganganun malamai. Kana da kuma wani hujja da zaka kawo na wani ƙasa da aka samu nasara. Duk abin da ake kuma live ne, duniya tana kallo. In ka tashi ka yi magana ana watsawa, daga baya wasu su je su zauna su tace, su ɗauki maganganun da suke da muhimmanci, sai a tashi a kwatanta wannan a ga yaya za a yi a kawo wa Najeriya zaman lafiya. Zaman da ake yi kenan. Ana ba su kuɗi, ana kaza, ana kaza. Kai duk hasadanka ba ta tashi sai akan malamai in an gayyace su a wannan an ba su kuɗi. Haka aka ce wai wasu malamai an je an kira su, Tinubu ya kira su, wai an ba su miliyan 16 shida. Sai gashi nan Ibrahim Disina kaman zai kuka yana cewa wallahi ƙarya ne. Bil asali ma wasu shi ya biya musu kuɗin jirgi, wasu ya biya musu kuɗi a ƙasa suka dawo a moto. Duk wannan sharrin ana yi wa malamai ne. Almuhim, idan ka je wannan wajen an baka kuɗi, ‘yan rawa guda nawa aka gayyace su aka ba su kuɗi na banza? Masu kaɗe-kaɗe guda nawa? ‘Yan drama guda nawa? ‘Yan ƙwallo guda nawa? Karuwai guda nawa? Duk wannan hankalinka bai tashi ba, an ba su kuɗi, sai malamai ne kake ce an ba su kuɗi. Ka manta da cewa malaman nan akwai masu NCE, NCE kuma ba a yin ta kyauta, karatu aka yi. Akwai masu digiri a cikinmu, digiri ba a yin ta kyauta, karatu aka yi, aka kashe kuɗi. Akwai masu masters, akwai masu doctorin digiri, akwai masu wato professors a cikinsu wanda suka je suka yi. Kana jin karatun nan da suka yi, in gwamnati ta neme su ta sayi idea nasu da tunaninsu, laifi ne wannan a musulunci? Lauyoyi da suka je suka yi karatu, takardan da suka samo na lauyan nan a banza ne? Idan a banza ne, ka je ka ɓallo rikici, ka nemi lauya ka ce masa je ka kyauta. Ba sayan iliminsa kake yi ba, ya yi maka aiki da shi? Oh, sai malami ne tukunna. Ka san lokacin da na je na yi karatun digiri na? Ka san lokacin da na je na yi diploma? Kai ka biya min kuɗin? Ka san lokacin da na je na yi NCE? Karatun da nake yi yanzu, ka san lokacin da na je na yi nake ƙoƙarin samo takardan? Yau ɗin nan ina da exam, kai kake ban kuɗi? Kai kake ban kuɗin mashin in je in yi? In a moto ne, kai kake zuba mun mai? In lokacin kuɗin makaranta yi, na taɓa roƙonka ka bani? Sai in lokacin da tukunna wannan takardan da ta yi amfani, ilimin da na yi ɗin, da kwanan da na ina karatun, har aka ce ina da ilimin da zan zo a nemi wato gudumawa na dan in bayar da shawari wa ƙasa, kai wannan lokacin in je a kyauta dan bayar da ita? Wala akwai wata bidiyo na Albani dan sake ta a fejin mu. Wai wani commissioner of police aka kawo shi sabo, ya ce wani bakawai ɗan Kano. Sai ya ce wai malam ina gayyatan ka ka zo. Sai ya ce akan me za ka gayyace ni? Ni sa'an ka ne? Wani takarda kake da shi da zaka gayyace ni? Ya ce ai malam ina son a bani shawari ne. Ya ce ni kanin ubanka ne? Ya ce a kyauta dan zo in bayar? Yaya za a yi je in yi karatu kuma yanzu a banza ka zo ka shawari saya ake yi? Kuma ma in da ka je wannan wajen a matsayinka na yanzu ire-ire na talaka, nawa ne kuɗin motanka? Nawa ne in ka sauka kuɗin da za ka biya a kai ka masauki? Nawa ne abin da ka bari wa iyalanka? Nawa ka sake biya ka sake dawowa? Nawa ne wuyanka? Allah ya sa ni ina sana'a na. Wallahi ni ba matsiyaci ba ne. Ina fata mun fahimta. Wannan shine saƙon da nake so mutane su dinga ganewa. Na ga ana gwada mun lokaci. Wallahi ban yi niyyar yin magana akan wannan ba, amma dole ta sa na yi magana akan wannan. Ni abin da nake cewa shine, Murtaba Asada, wallahi ire-iren wannan wa'azin ita ce ta raba ni da malami na a cikin Bauchi, har Allah ya koma da shi zuwa ga lahira, Allah ya ji kansa. Kuma wallahi duk waɗannan wa'azin da ka gani na cin mutunci ɗin nan, wallahi ba aikin Allah ba ne, gaba suke kullawa da ɓatanci. Kar ku dinga bin irin waɗannan karantarwa, ba shine jarumta ba. Ba wanda bai zama jarumi ba. Jarumta bushe ido akan kujeran wa'azi, ana maka fifita ko an kunna maka fanka kana wannan, ba shine jarumta ba, ba kuma shine faɗan gaskiya ba. Shi ya haifar da Boko Haram, busar da idon 'yan ƙasa yake yi. Yanzu Nuhu Ribadu, in ka sa aka zubar da mutuncin shi a matsayinsa da kujeran da yake ɗin nan yanzu, a matsayinsa na shugaba, me ribar ka? Duk ayoyi da hadisai ba su goyi bayan wannan iskancin da'awan ba. Ba daidai ba ne wannan. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. In kuma taimako ne, ba wanda ya kai a taimaka masa kamar malami. Babu wanda ya kai a taimaka masa kamar malami. Malami yana da mata, malami yana da 'ya'ya, malami yana da iyalai, wani biyu, wani uku, wani huɗu. Yaya za a yi ka zauna ka yi research baka cika ƙoshi ba? Yasa nake kiran sauran malamai da yawa a shiga harkan kasuwanci. Wasu suna zubar mana da mutunci. Ka buga nan, ka buga nan, ka buga nan, ka buga nan, hanyoyin samun ka su yawaita. Shine yanzu ni duk wanda yake zuwa kasuwan ƙauye ya sha haɗuwa da ni. Ko ba haka ba ne? Da ka ganni ina zuwa ina sai da akuyoyi na, in je in sai da dabbobi na, naka ne ko nawa? Ba haka ba ne? In je in yi harkan moto na, in je in dawo abina, naka ne ko nawa? Ina ruwanka? Ina sauka a Jos, wani ya ce Allah ya gafarta Afakallah. Na ce Allah ya sa ba da karuwa na zo ba, da yanzu na ji kunya. Na zo harkan kasuwanci ne. Ba haka ba ne? To Allah ya sa mu dace. Allah ya rufa mana asiri. Abinda muka faɗa daidai Allah amfanar da mu. Kusakuran mu Allah ya yafe mana.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، إن الله عز وجل يقول في حظ المحاربين، يقول: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. يقول في آية الأخرى: إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله عزيز حكيم. إلا الذين تابوا من المحاربة، الذين تابوا منها يمكن المصالحة بينهم، يمكن أن نصالحهم وأن يتركوا وأن يطردوا كل ما في أيديهم من البارودة والبندقية والرصاص الذين يحاربون المسلمين بها. هذا يجوز. لماذا؟ لأن الله يقول في مكان شتى: والصلح خير. يقول الله تعالى في حظ الزوجين: والصلح خير. يقول: والصلح خير. من الذي يمنع الصلح إلا المجرم والمنافقين؟ انظروا إلى هؤلاء المحاربين الذين كانوا في فلاة الأرض، ماذا يصنعون؟ ماذا يصنعون؟ يحاربون المسلمين، يحاربوننا، suna kakkashe mutane, suna kamawa su sa a biya kuɗi da ƙarfin tsiya. Abubuwa da yawa suna yi. Taimakon da suke samu daga ƙasar waje ne. Wannan barna da ake ta yi ya shigo mana cikin Bauchi. Ba daidai ne a ce sojojinmu su je a kashe su ba. Ba daidai ne a ce polisanmu, mopol ɗinmu su je a kashe su ba. Wanda ake kashewa ɗin nan fa, ku malaman da kuke cewa a je a yi ta yaƙin nan, kar a yi sulhu ɗin nan, ba ku je kun ɗauki nauyin marayun nan da aka kakkashe ba, 'ya'yan polisawa da 'ya'yan sojoji, ba ku je kun ɗauka nauyin 'ya'yansu ba, da matansu da ake ta samun zaurawa suna ta zina suna ciyar da kansu, ba ku je kun nemi ɗauki, ba ku kawo musu ɗauki ba. Kuna zaune a wajen wa'azinku na iskanci, kuna cewa aje a yi ta yaƙi, kuna ɓatanci wa zaman da ake yi na sulhu. Kuma ba mu san komai akan Malam Shehu Buba ba sai alkhairi, wallahi tallahi. Allah kuma ya saka mishi da alkhairi. Ba mu san komai akan Malam Nuhu Ribadu ba sai alkhairi. Kai kuma Asada, abin da kake yi ba yau ka saba ba. Malam Bello Yabon ma da kake kafa hujja da shi, yau ne iskancin ka ta tashi kake kafa hujja tare da shi. A ɗauko maka kasa ɗin da ka dinga cin mutuncinsa kana da dagargaza shi, ya aka yi ka zubar masa da mutunci yau kake kafa hujja da shi? Ka ji tsoron Allah. Murtaza Asada, ka ji tsoron Allah. Ka sa ikhlasi a cikin zuciyarka. Laisa shadidu bi sur'a, innama shadid alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Ba shine jarumta ba, ba shine jarumta ba. Wannan zafin kai mun yi ta fiye da taka ma. Ka gaya min wanda ban zaga ba a Bauchi. Kuma ba na ɓoyewa, ko ba haka ba ne? Ka gaya min waye ba su kakkama ni ba. Civil defense sun kama ni, police sun kama ni, CID sun kakkama ni, kai sojoji ma sun zo tun ina can da mota sun jibge ni sun kai ni, muka yi cacan baki da su. Kuma in baka sani ba, ran da aka ma fara kama ni DSS ne da suka kama ni, kuma cacan baki ma muka yi da su. Duk mun yi wannan, kuma na dawo na ɗaura na ci gaba da abin da nake yi. Yanzu na ga abin banza ne, hauka ce, ba aikin komai ba ne. Koyar da 'yan gari suke yi ta'addanci, karantarwa ne na ta'addanci. Yasa in ka sa kai wa'azin da aka raina jami'an tsaro, in kai wa'azin da aka raina gwamnoni, in kai wa'azin da aka raina shugabannin ƙasa, 'yan ƙasan kuma suka raina su, na rantse kai ma ba da ka iya wa'azin ba. Ba haka ba ne? Mugayen wa'azin nan da kake kallo duk kawarijanci ne. Ku daina wannan wa'azin kawarijancin. Kuna karantar da ta'addanci, kuna gwada mutane wai ku kuna neman followers da zage-zage da cin mutunci. Wannan ba daidai ba ne. Ka ji tsoron Allah Asada. Ba a wannan ka ci mutuncinsa kawai ba, kai Asada ka ci mutuncin Bello Yabo, kai ka sani ai. Akan lokacin siyasa kowa ya san Malam Bello Yabo ba kwaɗaye ba ne, kuma jarumi ne, amma sai da ya kunyata shi, ya ci mutuncin shi. Haka muna roƙo Allah ya shiryar da waɗannan ƴan kwikwiyon malamai masu ɓarna. Allah ya shiryar da ɓarnansu. In wani ya fasa taɓa ni, ni kuma in ya taɓa ni, ni kuma na san me zan sake zuwa da ita.
Dan in mutum yana ji da taurin kai da iya shege na muggan maganganu, mu ma muna da taurin kai, ifritu ne akan Afakallah. Yawwa, ni ma jinnu junnun ne. Yasa wani aljani da muka zo don yi rukiya, yana ce masa kai ni ma aljani ne, yace haka ne, yace to ba ni waje in fita. Ah, اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.